Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban darasinmu na WordPress. Wannan shine darasi na uku, don haka a jiya mun tsaya a inda muka siyi domain da hosting, mun sayi domain da hosting. To yanzu za mu je mu duba shin domain ɗinmu da hosting ɗinmu a ina za mu gan su, shin ya sayu ko bai sayu ba. So da haka kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ina roƙonka idan wannan shine ziyartar ka farko wannan channel, da ka je ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. Da haka wannan channel ana yin ta ne, ko kuma in ce an yi ta ne domin wayar da kan al'ummar mu da nuna musu hanyoyin da za su dogara da kansu. So don haka muna roƙonka ka je ka danna mana alamar subscribe, sannan ka dinga danna alamar like akan duk bidiyon da Allah ya sa ka gani na wannan channel, domin hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo mana abubuwan da za su amfanar da mu baki ɗaya. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, abin da farko da za mu fara yi shine za mu je mu duba email address ɗinmu, shin cewa email ɗin nan wannan domain ɗin ya sayu ko bai sayu ba na jiya da muka saya. Da haka za mu shigo cikin email ɗinmu. Idan ka shigo cikin email ɗinka, abu na farko da aka fara gani, za ka gani Namecheap kamfanin sun ma email, sai ka shige shi. Idan ka shige shi, abin da aka fara gani a nan shi ne za su ce maka "Welcome to Namecheap hosting." Za su ce ma "Hi, hi, sunanka, good news, share your share hosting account with Namecheap has been officially" menene, gashi gashi nan dai haka. So idan ka zo, gashi nan hosting package details ɗinka, details ɗin hosting ɗin naka, tabbatar alama ya sayu kenan, ga name server ka nan. So da haka duk waɗannan mu je ƙasa. A nan za ga wannan shine cPanel. A nan za ka je ka shiga cPanel details ɗin nan. A nan gurin za ka je ka shiga ka samu ka yi installing WordPress a cikin cPanel ɗinka. So don haka ga shi nan, ga password ɗinsa, ga username, ga password. Duk za su turo maka username na shi, za su yi ma creating shi cPanel ɗinka. Ba login account ba, na account daban, na cPanel daban. So na haka su kamfanin su za su ƙirƙira maka cPanel. So na haka ga URL ɗin kana son direct ka je cPanel ɗin, ta nan za ka iya zuwa shine, amma kuma kana so za ka iya shiga ta account ɗinka. To ta account ɗin ya fi sauƙi, don haka ta account ɗin za mu je mu shiga. Don haka ga username ɗinka na shiga cPanel ɗinka, ga password ɗinka na shiga cPanel. Ma'ana idan ka je ka danna wannan, kana danna wannan zai buɗe maka. Misali bari mu danna shi. To kun ga ka mana cPanel. To anan ba shi cPanel daban, wannan account na Namecheap da muka yi creating a darasinmu na baya shi ma daban. So naka na cPanel su kamfanin su za su baka account ɗin, su kuma na wannan na kuma account kai kuma kai ka ƙirƙire shi. To na haka cPanel a nan ake zuwa a installing WordPress ɗin. So da haka bari mu shiga cPanel ɗin. So da haka ga username a nan, sun ce mana mu sa "Enter your username and password." To da haka username da password ɗinka za ka gan shi a nan. Misali in ma ta cPanel direct ka shiga, in ta wannan link ɗin cPanel ɗin ka shiga, sai ka copy wannan username ɗin ka je ka zuba, ka copy wannan password ɗin ka je ka zuba, sai ka yi login cPanel ɗinka. So don haka abin da za mu yi, ba za mu shiga ta cPanel ba, sai za mu shiga ta ina? Ta shi account ɗinmu. So da haka muna so mu shiga ta account ɗinmu, za mu iya zuwa direct, gashi nan inda suka ce mana "Accessing cPanel via Namecheap account." Za ka iya shiga cPanel ɗinka ta wannan shi account ɗinka na cPanel na Namecheap ɗin. So da haka kana login zai kai ka buɗe ma account ɗinka. Da haka bari mu shiga. To automatic gashi nan ya kawo mu cikin account ɗinmu na shi Namecheap, inda muka je muka siya shi wannan domain ɗin. So don haka da hosting ɗin. So don haka direct abin da ya kawo mu gashi nan, ya kawo mu gashi nan, ya ba mu bayanan information ɗin shi wannan ɗin namu a nan. So ta nan ma za ka iya sauka ka yi installing WordPress ɗinka da sauransu. So amma kafin ka je ka installing ta nan gurin, ina barin ɗan yi bayani akan cPanel ɗin farko ma tukunna. Ta nan ma za ka iya zuwa ka yi installing WordPress direct. To amma yana da kyau ka fara sanin go to cPanel, sai ka danna nan cPanel. Gashi nan go to cPanel. To a cikin cPanel ɗin nan, bayan in ka danna a cikin email ɗinka, in ka danna nan direct abin da zai kawo ka. To idan ya kawo ka direct, in ka danna nan zai iya ce maka idan baka in ba log in a log out kake cikin account ɗin naka, shi wannan account ɗin in a log kai log out, to direct in ka danna nan zai ce maka me? Log in. In ya ce ba log in, sai ka sa username da password ɗinka na shi account ɗinka na Namecheap, ba na cPanel ba. In ka shiga cikin account ɗinka na Namecheap, to zai kawo ka nan direct, sai ce maka ka shiga, ka je go to cPanel. In kuma ba ma ta nan ka shiga ba ma, kawai direct in ka zo ka shiga account ɗinka, ka zo dashboard kawai. Hanyoyin accessing cPanel ɗin nake so nuna. Idan ka zo dashboard, sai ka zo ƙasar nan, gashi nan, sai ka zo hosting list, sai ka danna shi, gashi nan hosting list.
Idan ka zo hosting links, a nan za ga cewa gashi nan domain ɗin da yake kan ya kai connecting da me da shi wannan hosting plan ɗin. Gashi nan subscription na domain, ga hosting plan ɗinka nan, gashi nan Stellar ne, active status, auto renewal, gashi nan ranar da zai expire. Sai ka je kawai sai ka danna cPanel direct, sai kai ka cPanel account. So za ka bar mu je mu shiga. Wannan ita ce hanya ta uku ta accessing, ta shiga cPanel. cPanel kuma anan za ka je ka danna, ma'ana ka je ka shiga a abin nan ɗinka inda za ka yi install. To gashi nan cPanel, wannan shine account ɗin login ɗin cPanel. To abu na farko da za ka fara yi a matsayinka na wanda ka sai domain na farko, wanda baka taɓa da hosting na farko, abin da za ka fara yi a nan shine akwai abin da ake ce masa SSL certificate. Wannan SSL ɗin, kamar yadda muke gani, idan ka zo nan, gashi nan wannan alamar kwaɗo, ga nan alamar kwaɗo, wannan kwaɗon shi ake cewa SSL. Idan ka yi installing wannan kwaɗon, idan baka yi installing wannan kwaɗon ba a website ɗinka ba, website ɗinka ba secured ba ne, ma'ana website ɗinka buɗe yake. Misali, bari mu je wani misalin wani website, amma kwanaki na duba site ɗin nasu babu wannan kwaɗon. To akwai website ɗin da zaka je ka shiga, idan ka shiga website kaga babu wannan kwaɗon, to website ɗin ba shi da security, za a iya satar bayananka cikin sauƙi ba tare ɓata lokaci ba. Na farko da zaka fara a nan, shi zaka fara zuwa kafin ka yi installing WordPress, ka fara installing SSL akan domain ɗinka. Akan me? Akan domain ɗinka. Zaka zo ka danna shi. Idan ka danna shi, direct zai kawo ka fuska kamar haka. Zai fara kama ka nan fuska kamar haka. Yana kama fuska kamar haka, zaka ga nan ready for installation, ready for installation. Idan ya kama ready for installation a nan, in ya kama ready for installation, abin da zaka fara gani a nan, domain ɗinka zaka gani. Sai ka zo kan, idan kana da domain da yawa akan hosting ɗinka, zaka ga list ɗin domain ɗin da ya kamata ka yi musu, ka yi installing SSL certificate kenan. Gashi nan SSL certificate. Idan kuma domain ɗaya ne da kai, to iya domain ɗayan nan zai nuna. Idan kuma already bai nuna maka komai a nan gurin ba, bai nuna maka SSL ɗinka cewa shin, bai nuna maka cewa ka je ka yi installing ba. A nan na farko abin da zai kama domain ɗinka, zai ce ma install. A nan gurin sai ka danna install. In ka gani kan sabon domain ɗin da ka siya, sai ka danna install. In ka danna install, to za ka jira shi, zai kama ka fuska kamar haka. Idan ya kama fuska kamar haka, abin da za ka fara gani shine zai ce maka ka bar shi bayan 25 minutes sai ka sake dawowa, sai ka sake refreshing. Kafin nan SSL ɗinka gashi nan zai ce maka pending, gashi nan pending. Sauran kuma waɗanda kuke gani su kuma active, wato SSL certificate ya riga ya yi installing a kansu. Shi kuma wannan zai ce maka pending. After 25 minutes za ga SSL ɗinka ya yi installing. So ba za ka fara installing WordPress a kan domain ɗinka ba sai ka yi installing wannan SSL ɗin. Saboda me yasa? Saboda tun farko ma site ɗinka ya zama yana da kyau. Saboda idan ka yi installing, ba ka yi installing SSL ba, to shi kansa WordPress in ka je za ka yi installing, so ba zai baka dama ka yi accessing dashboard ɗinka na WordPress ba. So don haka sai ka yi installing. Idan ya kawo maka, ma'ana sai ka jira shi pending, ka jira bayan 25 minutes, in ka zo za ka same shi. Sai ka zo, in ka zo kawai za ka ga nan gurin ba kuma ya zama empty, ma'ana babu abin da yake buƙatar ka yi mai, ba abin da yake buƙatar ka yi installing. Kawai sai ka zo nan gurin, gashi nan a cikin SSL ɗin, a nan ready for SSL for installation, nan kuma install via Namecheap SSL. Sai ka duba wanne ne ya installing, sai ka danna nan. Idan ka danna nan, zai kawo maka fuska kamar haka. Yana kama fuska kamar haka, idan ka ga cewa za ka ga domain ɗinka ƙwaya ɗaya ne, mu gashi na wajen domain uku ne akan wannan iya hosting ɗin. So don haka abin da za ka fara yi a nan shine za ka ga domain ɗinka is active, SSL, ka gan shi gashi nan, SSL name is an active akan domain ɗinka. Idan ka gan shi ba active ba, to la'alla yiwuwa ka gan shi a pending kamar wannan. Ta iya ka gan shi kamar haka, pending a nan, pending a nan. So idan ka gan shi pending, sai ka jira shi. Idan ko ba ka gan shi pending ba, ba gan shi active ba, sai ka koma ready for installation, ka je ka yi installing. In ka yi installing SSL ɗinka, to sai ka koma kuma nan gurin, gashi nan, nan gurin gashi nan, sai koma wannan. In ka danna shi, zai kama maka fuska kamar haka. Yana kama fuska kamar haka, sai ka sauka. Kana zuwa, gashi nan, gashi nan soft focus, gashi nan softer wannan, gashi nan app installer, ga WordPress anan. A can ƙasa ma zaka ga WordPress, amma kuma wannan mai app installer ɗin zaka gani. Sai ka danna shi, kai clicking akai.
Idan ka shiga, zai kama ka fuska kamar haka. Yana kama fuska kamar haka a nan gurin, sai ka sauka ƙasa. Kana ɗan sauka, za ga nan gashi nan "Install now my application". Kawai "Install now" za ka danna. Bari ya gama searching. To, bari mu danna install. So kana danna "Install now", abinda zai kama ka fuska kamar haka. Yana kama fuska kamar haka, a nan gurin gashi nan "Choose installation URL". A nan zai ce maka ka yi zaɓi URL ɗin da kake so ka yi installation a kai, ma'ana domain ɗin da kake so ka yi installation. So muna da domain kala-kala a kai akan hosting ɗinmu. Kai kuma domain ɗinka guda ɗaya ne kawai, iya domain ɗin, sunan domain ɗin zai kama. Idan kuma bai kama sunan domain ba, anan sai ka danna wannan alamar ta kibiyan nan, zai kama ka ga sunan list ɗin domain ɗin. Akan wani domain kake so ka yi installing WordPress, ma'ana kan wannan ko kan wannan ko kan wannan. So gashi nan domain ɗin da za mu installing, wannan na ƙasan. In kai domain, zai baka wannan zaɓin, gashi nan web.adkskymedia, da shi za mu yi installing. So idan ka zo ƙasa, sai ka ɗan sauka ƙasa a nan gurin, sai ka ce sunan site ɗinka, ma'ana me sunan site ɗin. Sunan site ɗin shine Musa darasi, ko mu ce darussa. Sunan site ɗinmu, dan darasi za a yi shi. Sorry, my name darussa, let's say darasi, darasin website kawai, darasin web misali, yawa, darasin website kawai. So shine sunan website ɗin namu. Website ɗin namu sunansa darasin website. Kai kuma sai ka nemi sunan website ɗin da kake sa, description, me website ɗin zai riƙa koyarwa. Abin da zai riƙa koyarwa nan shine sai ka ce me, sai ka riƙa cewa, sai ka ce web design, web design, ce web design and blogging ko web design kawai, just mu bar shi web design. A nan gurin gashi nan, nan kuma nan gefen da kake gani gashi nan admin account, account ɗin da zaka riƙa shiga WordPress ɗin naka ka riƙa gyarawa. Ga admin nan, username, sai ka sa username ɗin da zaka riƙa shiga mai WordPress ɗin naka. Nan password ɗin da zaka riƙa shiga password, wannan password ɗin da zaka shiga mai shi WordPress ɗin naka. Bari mu hiding. Sai ka sa. So sai ka tabbatar ka sa password mai ƙarfi a nan. Admin, sai ka canja username da password ɗinka a nan gurin. Email ɗinka gashi nan, sai ka sa email ɗinka normal, asalin email ɗinka. In ka ga dama za ka bar shi a email ɗin da yake na da, in ka ga dama ka sa shi a email ɗinka na asali. So don haka bari mu bar shi a email ɗinmu, bari mu bar shi a email ɗinmu na asali. So sai ka zo ƙasa, kana zuwa nan abin da za ka fara a nan gurin, to ba ruwanka da nan gurin, sai ka sauka, ka sauka, ba ruwanka da waɗannan abubuwan. Kawai sai ka ce "Install now". Kar ka danna wani theme ma, kawai ka danna "Install now". To anan ya ce mana password is must be greater than 80 characters. So za mu koma mu je mu gyara password. Za mu koma. Bari mu sa password na kirki. So mun sa password. To password ɗinmu kun ga ya wuce 80, 91 by 100 ne. Shine ya ce mana password is most greater than 80. To yanzu muna da password ba 100% bane, amma me 91 ne. To kai kuma yanzu za ka yi naka saboda ka samu ka yi, sai ka yi shi is abin nan. Nan kuma sai ka danna shi ka yi installing can ƙasa kenan. So kana installing, sai mu jira shi. So congratulations, software was installed successful. Gashi nan, congratulations, software mu ta yi installing successful. Gashi nan WordPress ɗinmu. So a nan gurin WordPress has been successful installed at me. Gashi nan akan wannan email, akan wannan shi URL ɗin. So da haka administrative URL, administrator, kai a matsayinka na admin wanda zaka riƙa managing wannan website ɗin, ga link ɗinka da zaka riƙa shiga. Wannan sunan domain ɗin naka web.adkskymedia.com w-wp-admin gashi nan. Sai ka copy wannan URL ɗin, sai mu copy shi. Bari mu kwafo.
Bari mu shiga Notepad mu zuba a nan. Sorry, bari mu creating wani new, bari mu zuba shi a nan, bari mu zuba shi. Ga link ɗin damu da suka bamu mun kwafo. So wannan da shi zamu je mu shiga, password ɗinmu kuma already mun riƙe shi. So abin da zamu fara yi a nan shine, okay, already mun riga mun gama install, mun gama installing shi wannan WordPress ɗin namu. So abu na farko da mu fara yi a nan shine wannan URL ɗin da muka zo muka zuba, kawai sai mu zo nan gurin, sai mu zo wannan URL ɗin da muka kwafo ɗin nan, kawai sai mu zo mu zuba shi a nan. Idan muka zuba shi a nan gurin, kawai sai mu danna shi, sai ka zo ka yi searching wannan URL ɗin, ma'ana link ɗin da suka bamu. Sai mu yi searching. Za mu jira shi ya buɗe. So kamar yadda muke gani, ya ce mu sa username da password ɗinmu na shi wannan WordPress ɗin. So don haka a nan gurin za mu sa username ɗinmu, username ɗinmu admin ne. To password ɗinmu kuma gashi nan. Sai ka sa password wanda kai create lokacin da za ka yi me, za ka buɗe WordPress. Sai ka yi login. To kamar yadda muke gani, gashi nan ya kawo mu dashboard ɗinmu nan, gashi nan darasin website kamar yadda muka rubuta a wannan abin nan website name ɗin, gashi nan ya kawo darasin website. So don haka in Allah ya da darasin mu na gaba za mu yi bayanin yadda za ka yi installing theme da sauransu da waɗannan abubuwan da sauransu. Don haka a nan za mu dakata. Da haka in baka subscribe ba, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, sannan kar ka manta ka danna alamar like, domin wannan like ɗinku na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kar ka manta ka yi share domin sauran uwa su gani su amfana, hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Da haka mu haɗu a bidiyo na gaba. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.